Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 5. Kanon Dabo. Arab yana fita daga ɗakin Ummi falo ya nufa. Ilham da ke zaune a falo tana kallo tana ganin shi ta miƙe ta ce, "Yaya." Fuskarsa a ɗaure ya sa hannunsa ɗaya a aljihunsa ya ce, "Ɗauko abincin Ummi ki ɗumama mata ki sake kai mata." Da sauri ta ce, "To." Ɗakinsa ya koma saboda wayarsa da ke ta ƙara a aljihunsa. Zaro wayar yayi ya kalli sunan Minal da ke jikin wayar. Katse kiran yayi ya kashe wayar gaba ɗaya. Sannan ya zauna a kan kujerarsa ya buɗe laptop ɗin shi. Sai dai har yanzu, kalaman ɗazu ne ke sake dawo mai. Juyowa ya kalli ƙofarsa da aka buɗe. Cikin tsawa ya ce, "Na ba ki izini ne kika shigo?" Ilham a tsorace ta ce, "Yaya ka yi haƙuri. Na je kai wa Ummi abinci ne ta ce na kawo maka waya, Anty Minal na son magana da kai."
Miƙewa ya amshi wayar ya ce, "OK, out." Juyawa ta yi bayan ta maida ƙofar ta rufe. Kallon wayar ya kamar zai kashe sai dai ya san damun Ummi za ta yi ta yi. Kara wayar ya a kunnensa ya ce, "Minute only." Yawun bakinta ta haɗiya ta ce, "Yaya don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba da wani abin su Dad suka yi maganar ba. Ka yi haƙuri ka dawo don Allah, ka san dai yanda." 50 seconds. Ido ta rintse ta ce, "Ya Arab, don Allah kar ka hana ni aurenka. Wallahi in har na rasa ka zan iya rasa rai. Night." Kafin ta yi yunƙurin wani abu ya kashe wayar. Sumar kansa ya shafa, takaici duk ya ƙara rufe shi. Shi sam in za a yi mai abu ko ma mene ne ba ya damuwa, amma fa kar a kuskura a taɓa mai Ummi. Wayar ya ajiye kawai ya zauna ya fara danna laptop ɗinsa. Jauro ya dunƙule hannunsa cike da damuwa a kan abin da ke faruwa. Ina zai samo kuɗi? Ko iyalinsa za su dawo su ci gaba da saurarar shi kamar da? Banko ƙofar Salama ta yi ta turo ɗaurin ɗankwalinta gaba tana tauna cingam. Zama ta yi a bakin gado ta ja dogon tsaki ta ce, "Yanzu kalli gidanmu, gidanmu ne kawai ba sola a layin nan. Mu kenan da buɗaɗɗen inji, shi ma don asara ko TV in aka kunna sai ya hau rawa. Haka kake so mu ci gaba da zama? Yanzu bikin ɗan gidan ƙawata Bilki da za a yi tun yaushe nake maka maganar ankon da za mu yi na ƙawayen uwar ango, amma ko 20,000 ka kasa ba ni. Sannan ka ce Rahina ta zauna a gida. To in ita ba ta nemo min kuɗi ba wa zai nemo min?" Kallon ta ya yi ya dawo inda take ya kamo hannunta ya riƙe ya ce, "Salama don Allah ki dawo cikin hankalinki. A ina 'yarki budurwa za ta samo kuɗi bayan ba sana'a take ba? Haka za mu ci gaba da yi wa kanmu ƙarya?" Fisge hannunta ta yi ta ce, "Ka ga malam, ka bar ni da ɓacin ran da kake saka ni. Kuma wallahi duk abin da ya samu yarana ka sani haƙƙi a kanka yake. Ban da asara da rashin sanin darajar mu, sau nawa zan ce ma ka je rigar Jijji gun Danejo ko Maccido ka amso mana kuɗi amma ka ƙi." Yawun bakinsa ya haɗiya ya ce, "Salame, kin manta duka shanayenmu na gado ni na yi amfani da su na siyar na gudo birni da su muke juya su tsawon shekarun nan? Yanzu kuma don kuɗin sun ƙare sai na koma na ce ka taimaka mini bayan na ha'ince ta? To shi kenan, ka bari 'ya'yanka su yi yadda suke so su samo mana kuɗin." Goshinsa ya dafa ya ce, "Salame, ba za dai ki fahimce ni ba kenan." A fusace ta ce, "Fahimta ba zan fahimci komai ba, sai ka wadata mu. Shi ne kawai abin da za ka yi da zai sa yaranka su daina yawon. In ka san ba za ka amso kuɗin ba to ka ƙyale mu, mu yi abin da muka ga dama. Don saboda kai ba zan bari a raina ni ba a dinga min kallon talaka." Tana kaiwa nan ta kwanta a kan gado ta juya mai baya, tare da jan tsaki. Jauro ya sauke numfashi. Duk yadda zai yi ya ga ba shi da wata mafita sai dai ya je gun Maccido ya roƙe shi ya taimaka mai da shanayen da zai saida ya samu kuɗi. Da wannan shawarar ya kwana a kan zai je rugar Jiji ya amso ya dawo, don tabbas ba zai ci gaba da zuba ido 'ya'yansa na yawon titi ba. Kafin su isa ƙauyen duk bayan Munɗo ya fashe da duka, da yake sanyi ne duk an fiffito an haɗa wuta a waje, ana shan ɗumi. Suna zaune daban-daban, sai dai yawancinsu zagin Munɗo suke yi, kowa da abin da yake cewa. Tun da suka iso Lado yake ƙwalla kira cikin ƙaraji yake cewa, "Ku fito wannan tsinanniyar ta lamushe ubanta. Dama na faɗa muku daga sanda ta gaji da cin mu kan jininta za ta koma.
Daneji ko takalmi ba ta sa ba ta fito da gudu, don isowar Sallau kenan. Sai dai a ƙa'idar Fulani ba ka isa ka je dab da ɗanka na fari ba. Dada ce ta ƙaraso aka matsa mata zuwa inda Maccido yake, kowa na sallallamin abin da ke faruwa. Shiga da Maccido aka yi ɗaki aka kira Arɗo ya zo da kanshi ya duba. Ganin dafin ya fita ya sa ya ba da sunan maganin da za a haɗo. Nan da nan Altine wato matar shi ta fito don haɗo magungunan. Lado kam cilla Munɗo ɗakin ta ya yi, ya kulle ta ta waje, ya sa sanda ya tokare ƙofar. Dada ta yi shiru tana kallon Arɗo wanda duk hankalin shi ya tashi, ganin halin da Maccido yake ciki. Tana kallon shi ta ce, me kake tunani? Kai ya girgiza idanuwansa na kan Maccido ya ce, maciji ne ya cije shi kin ga gun. Sai dai an yi sa'a an fitar da wani dafin amma matsalar wani ya shiga jikin shi. Sannan ba a ba shi taimakon gaggawa na maganin cikin ba. Ina tsoro. Da sauri ta katse shi da cewa ba abin da zai faru. Kai ya jinjina alamar i. Ita kam Munɗo kuka kawai take yi a ɗaki tana bakin ƙofa ta sa gwiwoyinta a ƙasa, kamar suna ganinta. Tana roƙar a bar ta ta je ta ga baffanta. Sai da ta yi sama da awa tana kuka a hankali ta fara jin jiri-jiri. Idanuwanta na lumshewa. Kafin ta san me ke faruwa ta zube a ƙofar ɗakin. Da alama sa bakinta da ta yi ɗazu gun dafin nan ya sa ta haɗiyi dafin macijin. Duk da kaɗan ne sai da ya shiga jikinta. Tun daga yanayin yadda Arɗo ya yi magana ya sa Dada ta fito daga cikin ɗakin. Zuciyarta duk ba daɗi. Kai tsaye ta nufi ɓangaren da Munɗo take. Daga yadda take tafiya kaɗai za ka san cikin fushi take don fuskar nan babu wargi. Ai mutanen cikin gidan suna ganin haka daɗi ya ƙara kama su. Su fa yau take sallah. Don babban burinsu su ji an ce za a wahalar da Munɗo. Su a son samun su ne a ƙona ta kowa ya huta. Yadda ƙwallon mangwaro ko sa huta da ƙudan da ke damun su. Hannu ta sa ta zare sandar da aka rufe ta da shi. Tana shiga ta sa ƙafa ta hankaɗa ta. Ta yi baya da kanta ya bugu da bango. Da faɗa take cewa, tashi ki faɗa min uban wa ya ce ki fita bayan aiki na saka ki. Sannan da kika turo maciji ya sari ubanki kin ɗauka ba za mu gane ke ce kika shirya hakan ba? Ƙungurmar munafuka. Ganin ba alamun motsi ya sa ta wuce inda take ta cakumo wuyanta. Za ta zabga mata mari. Sai dai yadda ta ganta ne ya sa ta jijjiga ta ta ce, ke Munɗo meye hakan? Tana sakin ta ta ga jikinta ya saki. Ta zube ga baki ɗayanta. Dadda za ta yi magana sai ga Daneji wacce ta zo don ta ga halin da Munɗo ke ciki. Hankali a tashe ta ƙarasa gurin, ganin ta kwance a ƙasa. Dadda ta miƙe tana kaɗa hannu kafin ta ɗan kau da kai ta ce, to da alama tana nufin ita ma dafin ƙaryar ciwon yana jikinta, don kar a zargi ita ce take neman kashe ubanta. Danejo ta kalli Dadda, idanuwanta sun canza launi ta ce, Dada don Allah yi wa Arɗo magana ya zo ya duba yarinyar nan, ni kamar ma ba ta numfashi. Ta yi maganar duk a rikice. Ga mamakinta gani ta yi Dada ta juya kai ta ce, alhakin mutane ne ya fara kama ta. Dama ka ci kurwar mahaifinka ka kwana lafiya ne? Ai dama ka san abin da ka jawo wa kanka. Ni kin ga ina da abin yi. Hankalinta a kwance ta fita daga ɗakin. Danejo ta ɗago ta da ƙyar ta iya saka ta a bayanta, don girma ya fara kama ta. Ta fito da ita. Mutanen cikin gidan na kallon su. Dukansu daɗi ne ya kama su. Don su ƙiris suke jira su ji an ce ta mutu su huta. Ɓangaren Arɗo ta yi da ita yana zaune yana duba maganin da aka kawo, wanda za a haɗa wa Maccido. Ganin Daneji ya sa ya ɗan mai da hankali kanta. A hankali ta sauke Munɗo ta sa mayafi ta rufe gefen fuskarta kaɗan, don Fulani akwai jin kunya. Ta ce, Arɗo, ka taimaka ka duba yarinyar nan kamar fa ba ta numfashi. Kusa da Munɗo ya dawo ya duba ta, kafin ya ɗago ya kalli Daneji ya ce, tana numfashi sai dai ba ya fita sosai. Ina ganin dafin da ya ciji Maccido ya ɗan shiga jikinta ne kaɗan. Nan ya ware magani daga cikin na Maccido ya miƙa mata ya ce, ga shi ki tafasa yanzu ki ba ta. Ni zan wuce gun shi don jikin nashi ya ban tsoro. Amsa ta yi ta sadda kai ƙasa tana so ta tambaya ya jikin Macciɗon, sai dai ba za ta iya ba. Kallon ta ya bayan ya kwashi maganin ya ce, Maccido na shan wahala, don ba ya gane wane ne a kansa.
Sai dai muna fatan samun sauƙi in ya sha magungunan nan. Yana kaiwa nan ya fita. Hannu ta sa ta share hawayen da suka zubo mata. Shi kenan mutanen da take da su a duniya guda biyu neman halaka suke su bar ta. A ɗakin Arɗo ta bar Mundo, ta nufi waje, ta tafasa maganin ta dawo ta ɗaga ta ta ba ta, wanda rabin maganin zubewa ya a ƙasa. Hannunta kawai ta kamo ta matse a cikin tafin hannunta, tana ji duk rayuwar ta ishe ta. Dama ita ce a kwance su suna nan lafiya da ta huta da ganin wannan tashin hankalin. Kanon Dabo. Har ya kwanta zai fara bacci ya ji ana ƙwanƙwasa mai ƙofa. A hankali ya miƙe ya jawo rigar da ke gefen gadonsa ya saka. Ya taso ya nufi ƙofar tare da cewa wane ne? Ummi daga waje ta ce Arab ni ce. Jin muryar Ummi ya sa ya ƙarasa bakin ƙofar cikin sauri ya buɗe ƙofar tare da kallonta ya ce, Ummi maimakon ki sa a kira ni ko ki min waya na zo, ki daina wahalar da kanki Ummi. Cikin ɗakin ta shiga wanda girmansa da kyansa kaɗai abin kallo ne. An yi kwalliyar ɗakin ne da ash colour light da dark. Gefe ta nufa inda aka sa kujeru guda biyu da ɗan ƙaramin tebul a tsakiya. Zama ta shi kuma ya matsa ya zauna a ƙasa tare da lanƙwashe ƙafafuwansa.
Carbin hannunta ta ɗan murza tana kallon ɗakin ta ce, Arab, mun yi waya da Minal na kuma ji abin da ya faru. Sai dai mene ne laifinta a kan abin da iyayenta suka yi? Sannan don sun faɗi hakan su ma mene ne laifinsu? Sai me? Kansa da ke ƙasa ya ɗago ya kalli Ummi da idanuwansa, fuskarsa a ɗaure, yanda a kodayaushe take ya ce, Sai me fa kika ce Ummi? Ta ya za su faɗi haka a kanki? Sai kuma ya shiru, tare da shafar bayan sumar kansa. Ya ɗan dunƙule hannunsa. Ajiyar zuciya ta yi cikin sanyin murya ta ce, Arab ni ɗin wace ce da ba za a faɗi haka a kaina ba? Sannan na ji sun yi laifi ita mene ne laifinta? Ka fi kowa sanin yadda take son ka. Duk abin da ake cewa ka taɓa ji ta sa baki? Ba ta sa ba. Sai dai ni ba zan iya haɗa zuri'a da mutanen da za su faɗi haka a kanki ba. Ya za ta yi da kafiyar Arab Hassan? Za ta yi magana ta ji ya ce, Ummi don Allah ki je ki kwanta ki huta ba na son wannan ƙaramin abin ya hana ki barci. Uwata ce ba sa so ni ma 'yarsu ce ba na so. Shi kenan magana ta ƙare. A hankali take kallonsa, ta sani a gunsa ita ce rayuwa, a kanta kuma zai iya rabuwa da kowa. Sai dai ita a kodayaushe burinta ta ga ya yi aure, ya samu wacce za ta kula da shi. Wannan shi kaɗai ne burin da ya rage mata a duniya.
Ta sani, in har yana raye ƙannensa ba za su tozarta ba. Hannunta ya kamo ya ɗaura saman kansa ya ce, Ummi don Allah ki ajiye maganar mutanen can please. Kai ta ɗaga a hankali ta ce, Allah ya yi maka albarka ya baka mace ta gari. Amin ya ce sannan ta miƙe ta fito daga ɗakin. Maimakon ya koma gado ya kwanta, sai kuma ya tashi ya buɗe windo, yana kallon harabar gidan. Hannunsa ya sa a aljihu. Cikin baccinsa ya ji alamun hannun mutum a cikin aljihunsa. A zabure ya damƙe hannun tare da cewa, Salame yi maza ki haska min nan wallahi ɓarawo ne yake neman yi min sata. Hankaɗa shi baya ta yi cikin takaici ta ce, Da Allah ni sakar min hannu, ni ce nan ba wani ɓarawo ba. Sake ta yi tare da haska fitilarsa da ke gefen gado. Ta sake zabga mai harara ta ce, Fito da abin da ke aljihunka mu gani. Ya sake haska ta da fitila ya ce, Wai ni kam Salama me ke damun ki ne? Haka kawai ina kwance ki ce na fito da abin da ke aljihuna? Ajiya kika bani ko me? Hannu ta sake kaiwa inda aljihunsa yake. Ya miƙe cikin sauri ya matsa daga kan gadon ya ce, Salama ba ki da hankali ne? Ɗankwalinta ta cire ta ɗaura shi a ƙugunta ta ce, Ka san Allah fito da duk wani abu da ke ciki. Tab, har ni za ka munafurta kana ji ina neman kuɗi, shi ne za ka raina min hankali ka ƙi gaya min? Ajiyar zuciya ya ce, Ina kika gan ni da kuɗi? Sannan in kuɗi ne ke kanki kin san ba zan cinye ba tare da na ba ki ba. Ta sa hannu ta cakumo shi ta riƙe ƙugu tare da miƙa mai hannu ta ce, Fito da shi. Ai Bilal in dai ganin kuɗi ne ka san duk duniya ba ya shi. Tunda ya ce ya ga kuɗi a aljihunka wallahi ya gani. Kai ya kawar yana jin zuciyarsa na wani irin suya. Wannan wace irin rayuwa yake yi?
Tabbas alhakin yayarsa Danejo shi ne yake bin sa. Rigar Jiji. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke shi a kan saman ɗakin, nan da nan duk abin da ya faru ya sake dawo mata. Kuka kawai ta fashe da shi sannan ta fara ƙoƙarin miƙewa. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. Kallon magungunan da ke ƙasa ta yi sannan ta sauke idanuwanta a kan Danejo da ke kwance a kan tabarmar ɗakin. Da ƙyar ta samu ta miƙe tana dafa bango ta fito. Rigar ta yi tsit sai ƙarar tsuntsaye da ɓeraye da ke ɗan tashi sama-sama. Tana tafe tana tangaɗi. Ta nufi ɓangaren mahaifinta. Ta yi sa'a duk babu kowa a wajen. Hannu ta kai a hankali za ta buɗe ƙofar ɗakin ta bayanta. Ta ji an fisgo ta da ƙarfin gaske, wanda ya sa ta zubewa a ƙasa. Hannunta ya bugi da kujerar tsugunon da ke wajen. Muryar Dada ta ji cikin fushi ta ce, "Uban me kika zo yi nan?" Bakinta ne ya hau rawa ta kasa cewa komai. "Munafuka, wato kin ga bai mutu ba ke kuma kin kwanta ciwo, shi ne za ki dawo ki lamushe shi ki gudu ko?" Altine jin faɗa a ƙasa ta ɓangarenta ya sa ta fito, idanuwanta na sauka a kan Mundo. Ta ja baya tana girgiza kai tana cewa, "Dada ki taimaka ki hana yarinyar nan aikata abin da take shirin yi, ba na son zama bazawara don Allah." Mundo ji ta kalamanta sun daki zuciyarta. Ta kalle ta ta ce, "Ta ya zan so wani abu ya samu mutumin da ya rage min shi kaɗai a rayuwa?" Da ƙarfi Dada ta riƙo wuyan rigarta ta fara jan ta a ƙasa. Ba ta da ƙarfi don har yanzu ba lafiya gare ta ba. Hakan ya sa ko shure-shure kasawa ta yi balle ta gwada ƙwatar kanta. Ba ta tsaya ba sai a ɓangaren da take zama. Hankaɗa ta ciki ta yi ta faɗi ƙasa tana hawaye. Dada ta kalli Danejo da ke barci, takaici ya ƙara kama ta. "Danejo," ta kira sunanta cikin kakkausan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma ‘yan mata har ma da tsofaffi. Ina waɗanda breast ɗinsu ya lalace, wato mai gida welcome. To wannan damar ku ce, domin ga wani ingantaccen maganin gyaran breast wanda duk lalacewar da nonon ki yayi, in dai har kika yi amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin, to tabbas zai dawo miki da dukkan wani martaba da kima ta breast ɗinki. Za su cicciko su tsaya ƙyam tamkar na budurwa. Ina wanda suke complain akan cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. To wannan shine uwar gida, share hawayenki. Uwar gida, kada ki sake, kada kuma ki bari breast ɗinki ya lalace, domin shine martabarki da ƙimarki a idanun mai gidanki. Ba ki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida welcome da zarar ya dawo? Wannan abin shi yake ɗebe hankalin mazajenmu zuwa ga 'yan mata. Ko da a ce breast ɗinki ya koma tamkar slippers ne, to tabbas idan kika yi amfani da wannan maganin breast ɗin, zai tattaro dukkan wani martaba da kimarsu su tsaya cak tamkar na budurwa, ko in ce tamkar za su tsole idanu. Wannan maganin gyaran breast ɗin an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, domin ba maganin bature ba ne, magani ne ingantacce na gargajiya, wanda manyan likitocin gargajiya suka sarrafa shi, ba shi da illa ko kaɗan. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin gyaran
Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24,